Hangen dala ba shiga birni ba.
Ai kara da kiyashi ne tafiya da Mustapha Buhari ba kwana.
A wannan harkar idan ka afka wa Barau sai mun afka mai gidanka.
Mutane ba sola suke buƙata ba, idan hakan ne ka zo ka ɗauki jari ka zo ka ba.
Shi sa nake kira ga matasan jihar Kano, idan kun ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ku ɗaga jar kujera ku nuna masa domin tana firgita shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Duk da kalubalen da wasu ke cewa na tattare da sabunta dokar haraji da tun a baya ta shacari daga wasu 'yan Najeriya. Yanzu haka dai shugaba Tinubu ya sanya wa waccar doka hannu bayan da majalisar dattawa ta miƙa masa ita bayan kammala karatu na uku a kanta. Shugaban dai ya sanya wannan hannu ne a gaban wasu daga cikin manyan mukarraban gwamnati da suka haɗar da shugaban majalisar dattawa da ta wakilai da wasu daga cikin ministocin Najeriya. Sai dai kuma shugaban na sanya hannun ne a gabar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana ranar 16 ga watan Agusta domin gudanar da zaɓukan cike gurbi a jihohin ƙasar nan 12. Cikin kujerun dai da za a yi zaɓukan akwai na majalisar dattawa da na wakilai har ma da majalisun dokokin jihohi. Inda a nan Kano akwai ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa da zaɓen ya yiwuwa a wancan lokaci, sai kuma Bagwai da Shanono wanda wakilinsu ya riga mu gidan gaskiya, dukkaninsu a zauren majalisar dokokin Kano, wanda hukumar zaɓen ke cewa za ta yi waɗancan zaɓukan a ranar 16 ga watan Agusta. Gabanin wannan lokaci dai tuni aka fara hasashen shekarar 2027 da za a gudanar da babban zaɓe, har ma SA Sani Yalo Gurjiya ya shigo da wasu kalamai ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Jihar Kano aka ce in karanka ya kai tsaiko ka ɗauko jam'iyya, aka ɗauko jam'iyyar NNPP a cikin wata 6 kare ne ta muka shiga zaɓe muka ci zaɓe. Allah mun gode maka. Mai girma shugaban ƙasa Ahmadu Bola Tinubu shi yake neman jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso izo kusa da shi. A nan ma sai mu ce Kwankwaso a godewa Allah. Duk duniyar da ka sani kowa Allah Allah ike ya gan shi a kusa da shugaban ƙasar. Yau an wayi gari a Najeriya Ahmadu Bola Tinubu duk mutanen da suke gindinsa ya ce bai yarda da su ba domin shi ɗan dimokuraɗiyya ne. Ya ce a arewan Najeriya in dai bai ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi ba 2027 hankalinsa ba zai kwanta ba. Wannan ita ce ta tabbatar mana da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan dimokuraɗiyya ne. Malaman da kuke taya mu da addu'a babu dare babu rana har Allah isa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya amsa kiran mu a koma cikin jam'iyyar APC. Ku ci gaba da wannan kiran domin na faɗa na ce shugaban jam'iyyar APC na riko Abdullahi Umar Ganduje yaron Kwankwaso ne kuma Kwankwaso ya taimake shi. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas yaron Kwankwaso ne kuma Kwankwaso ya taimake shi. Mu abin da muka yarda da shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai nemo wa gwamna aikin yi, zai nemo wa sanata aikin yi, zai nemo wa ɗan majalisar tarayya aikin yi, zai nemo wa ɗan majalisar jiha aikin yi. In Allah ya yarda 2027 mu ma magoya bayan Kwankwaso sai mun nemo wa Kwankwaso aikin yi da yadda Allah. Ina yaba wa sanatan Kano ta Arewa Sanata Barau da itara magoya bayansa ice kan wanda ya kare masa tallan mataimakin shugaban ƙasa.
Ba wai iya SA Sani Yalo Gurjiya ba, shi ma dai Ibrahim Amas Flyover cewa yake suna ganin alfanun Kwankwasiya daga gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Wanda ya gaji madugun ɗariƙa Kwankwasiya gol mulki Allah ne yake bayarwa, ya ba Balaraban gwamna, muna ganin alfanun mulkin nashi. Allah mun gode maka. Da wannan nake kira ga dukkan wanda suke nuna wannan shugabanni namu masu albarka su kiyaye mu, domin shi mulki na Allah ne, shi ke badawa, kuma da ya bamu mun samu mai kwaliti mai albarka wanda idan ba dan mai girma gwamna ba ni da yanzu na gudu Togo ko Ghana. Gwamnati ta tafi ɗauɗar ana ta ganin adalci da al'amura, ruwan sha saura kiris a sako shi, shine mai titin sama, shine mai titin ƙasa, kai dan wata baiwa har da titin ƙarƙashin ƙasa. Amma makiya jihar Kano sai bakin ciki suke. Nan ma na ji wani wai wai wai, to idan an kwakwala tituna lanan za a sa. Da wannan nake ƙara gode kwamishinan yaɗa labarai, sai minar da kake yi yayi.
Daidai da muradin mai girma gwamna. Nake kira ga mai girma gwamna a ƙara mai sabon birni mai riƙe amana, komishinan yaɗa labarai. Nake ƙara gode komishinan shari'a, domin muna ganin yadda kake kici-kici, ka ce mai girma gwamna je kai ta zazzaga ayyuka. Nake ƙara gode wa Alhaji na goda, ina Nura Bakon Kwashe, ina Zawa'i. To ku ci gaba da haƙuri. Nake kira da 'yan ada, sai ku zo ku taya mu munna, he neman madugu ake, ko ba wani abu ne ka gaskiyarsa da adalcinsa da son gina na ƙasa, shine harkar ilimi, shine harkar tsaro, yana sa inganta shi yake so a sassauto da fetur kun makara.
To amma Ibrahim Hamas Flyover na cewa san barka ne gabar da muka jiyo Fulanin gidan jeji a mazaɓar Kahu da ke ƙaramar hukumar Kibiya na wani kira ga masu ruwa da tsaki wajen kawo musu ɗauke dangane da zargin barazanar awo da suka ce ana yi musu a wannan yanki, kamar yadda guda cikin mazauna garin Ahmadu gidan jeji ke wannan kira.
Ina kira ga mai girma gwamna ya taimaka mana, mu Fulanin gidan jeji ne. Yanzu ana turo wasu mutane daga ƙaramar hukumar Kibiya, suna zuwa suna yi mana barazana, suna a'auna har cikin gidajenmu wai don su tashe mu. Mu kuma nan aka haife mu, nan aka haifi iyayenmu, kakanninmu ma nan aka haife mu. Amma kuma yanzu rana a tsaka sun zo gidajenmu duk za su tashe mu, suna ta a'auna. Da Allah muna neman taimako ga mai girma gwamna ya taimaka mana, ya duba mu. Abba gida gida, Abba mai adalci, Abba Kabir Yusuf, a taimaka mana, taimaka mana. Joni Fulɓe raɓɓe e gariri ndi sama gida 1000 iɗum yiɗin ummina en ga Allah ngaron in hauta hoore in toro mawɓe ɓe Allah ballito en. Abba gida gida ballitoɗamin, ballitoɗamin ga anami e nder gwamnati, gwamnati mai adalci. Allah hokka en sa'a.
Ahmadu gidan jeji kenan, ɗan Fulani daga ƙaramar hukumar Kibiya, kuma yanki ne da shi ma tsohon ɗan takarar kansila Honorable Aminu Digo ke kalaman maraba ga wakilinsu na majalisar dokokin Kano.
Ɗan majalisar mu Honorable Garba Shehu Fammar da zuwa aikin haji domin yi wa ƙasa addu'a da jihar Kano addu'a da kuma ƙaramar hukumar mu ta Kibiya addu'a. Honorable Garba Shehu Fammar, mu ne maka oyoyo, mu ne maka barka da zuwa, da fatan ka dawo lafiya. 'Yan ƙaramar hukumar Kibiya, ku taya mu murna, mai girma ɗan majalisar mu Dambu mai hawa takwas, dattijan arziki, ya je aikin haji ya dawo lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana, Ubangiji Allah ya karɓi ibada. Mu ne maka fatan alkhairi Honorable Garba Shehu Fammar, barka da sauka, barka da zuwa Dambu mai hawa takwas, dattijan arziki, dingayi Garba Shehu Fammar, ɗan takarar majalisar tarayya Rano Kibiya da Bunkure 2027 da yardar Allah. Insha Allahu Rabbi, Garba Shehu Fammar, sai ka karɓi kujeran nan mai albarka, domin kai ne zaka iya, kai ka iya kuma da yardar Allah. Saboda haka majalisar jiha kuma Garba Shehu Fammar, sai abin da kace, duk wanda ka ɗauko mana kace shine, wallahi Garba Shehu Fammar ba za mu yi maka ƙasa a gwiwa ba, za mu ce mun bi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
To amma Aminu Digo Kibiya na faɗin hakan ne lokacin da shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani Salisu Ado Kwado ke bayyana cewa yankin Kano ta Kudu suna sharɓar roman demokaradiyya ƙarƙashin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Mu 'yan Kano ta Kudu ko yanzu mu ce alhamdulillahi, domin mun ƙirga ribar roman dimokuraɗiyya a yankin Kano ta Kudu. Da an wakilce mu sai da aka shekara 16 a yankin Kano ta Kudu, amma ba mu ga amfanin wannan ribar wakilcin ba. Amma sai a zamani na mai girma sanatan Kano ta Kudu, ka zo yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga inda aikace aikace ya bunƙasa a yankin Kano ta Kudu, domin ba a taɓa wakilci irin na mai girma sanata ba. Yau shekara ɗaya akan karagar mulki ta fi ƙarfin shekara 16 na kai, domin ko za mu yi alfahari kuma za mu ɗaga hannu mu yi alwashi da cewar mai girma sanata ne ya kawo aikace aikace na ƙasa a yankin Kano ta Kudu. Yanzu ka duba wannan titi da ya taso da karamar hukumar Kibiya zuwa karamar hukumar Garko. Da zara an ce damuna ta faɗi, mu al'ummar yankin a wannan yanki da muke ciki dole gaban mu idan ga faɗuwa mu rasa yanda za mu yi. Amma yau gashi mai girma sanata ya kai ƙarshen wannan aiki. Sannan ka zo ka duba wannan katafaren asibiti na karamar hukumar Garko, shi ma an zo an kawo gadajen kwanciya, an kawo katifu na kwanciya su ma a yankin Kano ta Kudu, ga inji da aka bayar a wannan asibiti. Sannan ka zo ka duba wannan katafaren asibiti ke karamar hukumar Sumaila, shi ma an kawo tarihin wannan aiki, shi ma an zo an kawo gadajen kwanciya, an zo an kawo katifu na kwanciya, an zo an kawo janareto. Sannan muke wa Allah godiya, muke ƙara gode mai girma distinguished senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Ka zo ka duba masallatan mu a yankin Kano ta Kudu, an gyaggyara su. Sannan ka zo ka duba wannan katafaren noman rani da aka kawo a yankin Kano ta Kudu. Yau local government 16, mazaɓa 171, ko ina sai an kafa wannan tuƙa-tuƙa na mai girma sanatan Kano ta Kudu injin ban ruwa. Sannan ko ina mai girma sanata a wannan satin ma ya zo ya tura kowace local government a je a kaddamar da wannan aiki na tuƙa-tuƙa. A kowace mazaɓa za a yi mata tuƙa-tuƙa ƙwaya.
Kalaman na Salisu Ado Kwado na kamanceceniya da na Alin Shekarau Sharaɗa da ke mamakin yadda gwamnatin Kano ke barin jaki tana dukan taiki dangane da batun gabatar da aiki ga al'ummar Kano.
Abubuwan da ya kawo Kano ta Kudu ba a isa a misalta shi ba. Kuma sannan mai girma gwamna, mu shawarar da zamu baka, wannan biyan bashin da kake wa mai gidanka, kana biya masa bashin da ya asasa mutane tun 2011. Kuna wani tutiya kun biya wai yan fansho kuɗin su, kun biya tsofaffin kansiloli kuɗin su, kun yi kuɗin 5 km. Wannan ba shi bane. Kamata idan kun yi wannan abun ku riƙa rufe idanunku saboda kunya, saboda wanda ya zukunna ya haifi wannan gwamnatin tako shi asasa wannan, wanda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila abin da ya kallo kenan ya ɗauka fa ya bar wannan jam'iyyar taku.
Ai baka faɗi me laifin gwamnatin ba, ka ce ta biya bashi, ta yi ayyuka, ta yi kaza, me kake so kai ta yi?
Ai ba aikin ta ne nata na kanta ba.
Waye kafa gwamnati?
To in mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso.
To ya kafa aikinsa ya ci gaba, laifi ne kuma ka zo kana suka?
A ce aikin alkhairi ya asasa.
A biya bashi, a ayyuka ba aikin alheri ba ne.
To amma kar fa ka manta, ai shi mai girma gwamna abin da muke tausaya masa ya rubuta tarihinsa da tawadar zinare, wanda duk lokacin da ɗan Kano ya kalli wani aiki nasa zai ce wannan mai girma gwamna Abba.
Kai biyan bashi ne ya tsone ma ido.
Dole ne mana. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau kullun ta Allah yaron da ba a haifa ba ma sai ya zo ya ce Allah isaka wa mai girma Malam Ibrahim Shekarau da alkhairi saboda iyayensa sun ci sun sha.
Wai mai shekaran yayi duka ke wannan ba?
Mai girma Malam Ibrahim Shekarau iya a daidaita sahu kadai ka ɗauka yaran da suke cin abinci a kanta wallahi ba za su misaltu ba.
Shi ma a daidaita sahun kirkirarren aiki ne koko shi ma dorawa ya kan nauni?
Din Najeriya Malam Ibrahim Shekarau ne ya asasa wannan, kaga aiki ne na alkhairi.
Dama a duniya babu a daidaita sahu dama.
Babu a daidaita sahu.
A shekaru 8 babu komai na nuna sai a daidaita sahu a lokacin shekaru.
To karfa ka manta duk wani talaka idan ya rasa ya zai a daidaita sahu yake nema.
Shi yasa a lokacin duk yan kabu kabu suka yawa.
A'a ba nan magana ba cewa.
Kalaman na Alin Shekarau Sharaɗa ya gangaro da mu batun dambarwar saka sola a kasuwar waya ta Farm Center, inda Mustapha Jeje Sheka ke cewa ya zama wajibi su bayar da kariya ga tsarin Sanata Barau Jibrin.
Na daɗe a rayuwata ban ga ɗan adam mai shekaru irin na mai girma Adamu Abdullahi Karkasara wanda al'umma suke mutunta shi suke daraja shi. Ka je unguwarsu ka ga yadda maza da mata da manya da dattijai suke girmama shi saboda daraja irin ta mutuntaka. Mun ji kun kira Karkasara da cewa shi baƙo ne. Na rantse da zatin Allah da irin ku 'yan gari guda 1000 gwara Karkasara mutum ɗaya zai zo ya fitar da al'umma sama da 2000 ko 3000 daga cikin musiba. Ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda yake son al'umma yake taimakawa 'yan gwagwarmaya irin mai girma Adamu Abdullahi Karkasara ba. Kuma muna gaya muku a wannan harkar idan ka afka wa Barau sai mun afka mai gidanka, in ka afka Karkasara sai mun afka maka. Mu ne dakaran gidan sanata, mu ne 'yan gwagwarmaya wanda muke kare muhibbar gidan Barau Maliya. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna yi maka barka da dawowa daga ƙasa mai tsarki. Sannan kuma ina jajanta maka a iya fahimta ta bai kamata a ce an hana wannan aiki na mai girma Sanata Barau wanda ikawo kasuwar Farm Center, kasuwar matasa, kasuwar Barau, kasuwar da 'yan siyasa suke wa Sanata Barau Maliya fatan nasara. Ai kamata i da ka zo ka ce kai ma ga gudunmawar ka za ka bayar domin ɗan uwanka ma ya zo ya yi kaza. A iya fahimta ta ban so aka yi haka ba. Muna tare da mai girma Sanata Barau, za mu kare Barau a tafiya irin ta siyasa. Mu fa dakaran gidan Karkasara ne.
To amma Mustapha Jeje Sheka na ficewa ne sai ga matashi Musa Zankan Zaitawa ya shigo da faɗin ba wai saka sola shine buƙatar wannan kasuwa ba. A don haka gwamnatin Kano ta dakatar da Sanata Barau Jibrin daga wancan aiki.
Taɓa sanata wanda yake ya samu dama domin 'yan arewacin Najeriya a wannan kadami da wannan yanayi domin ya tashi ya kawo motion mai amfani. Duk motion ɗin da yake kawowa, motion ɗinsa trash ne.
Na sanata kake magana akan?
Barau Jibrin Maliya ban taɓa ganin sanata ba wanda yake ya amfana ba shi da a zauren majalisa irin sanata.
Amma 'yan yankinsa kuma suka fito suna son barka.
Ya wani suna son barka shine har zaka zo kana wata kafafa cewa zaka zo ka zo saka wata sola a kasuwar 'yan waya, wa ya kai ka? Wannan ake buƙata, mutane sun yi gobara.
Amma laifi ne mutane dan watakila suna da buƙatar abu an zo an musu.
Mutane ba sola suke buƙata ba. Idan hakan ne ka zo ka ɗauki jari ka zo ka ba waɗannan mutanen kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta yi. Gwamnatin jihar Kano ita ce take da alhakin ta zo ta saka wannan sololin nan. Sola ai gwamna ya riga ya Duk wani gwamna ma da kake gani sai dai kwafi din Abba Kabir Yusuf.
hana gwamnatin ta sa kafin Barau.
Don haka ina kira da 'yan arewacin Najeriya musamman ma 'yan jihar Kano cewa kada ku ƙara arawa Barau Jibrin Maliya dama ya ƙara koma zauren majalisa.
Majalisar nan Barau Jibrin Maliya yana ji yana gani ba har da tashi yayi kundin bala zai buga guduma domin a zo a kawo wa al'umma wannan haraji a ringa tatsar al'umma. Wai shine wanda za a ƙara zaɓa, kuma wannan yana da bakin da zai tashi wai ana ganin cewa shine na huɗu a Najeriya, ya tashi ya kawo motion a daina wannan harkar bandit ɗin nan da wannan harkar yan kidnapping ɗin nan. Gamboli ya ja'in har yanzu ashe baka daina zuwa gidan dan gwani ba, har da zuwa kana taɓa muhibbar Dr. Gali Banda. To ga Gali Banda kada ka saki ka bashi kayanka.
A ina ka gan shi a gidan dan gwani?
Yawa ya gani abin da yake a zahiri ne mutumin da baya kaunan mai girma gwamna.
Harshen ka alƙalin ka fa.
Harshen ka alƙalin naka ne mana ya rantse baya mu'amala da dan gwani.
Sai dai kuma Musa Zankan Zaitawa na bayyana hakan ne a gabar da muka jiyo Auwalu Waro mai zane na wani kira ga gwamnatin Kano wajen mayar da hankali kan batun samar da ruwan sha a jihar.
Mun yadda a ƙashin kanmu, a zuciyarmu mun yadda Abba mutumin kirki ne, Abba ma'aikaci ne, Abba yana kwana iya tashi da takaici da kishin abin da ya damu jihar Kano. Amma abin takaici sai ka tarar maimakon wasu kwamishinonin nasa da MDs din nasa su kare mai mutunci kamar yadda abokan na gwagwarmayar mu irin su Zawa Isa Alhaji na Goda suke yi, sai ka rasa a ina gizo ike sakar. Kwamishinonin na aikin me kuke? Kwamishinan ruwa jihar Kano ba ta alfahari da kai ta ko ina. Kwamishinan ruwa jihar Kano tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau ba a taɓa yin gwamnatin da ta yi concentrate gwamnan da ya fito ike nuna musu akan rashin ruwa irin gwamna Abba Kabir Yusuf ba. Amma ka ki ka fita da shukunya, ka ki ka share wa gwamna hawaye, ka sa a ɗan cikin birni makotan gwamna, ka sa ana gunaguni akan maganganu marasa daɗi akan harkar ruwa, kana janyo gwamna bakar magana. Dan abin gyaran da za a yi ya ɗauke ka wata da watanni, sai an magana sai ku ce Paul ya faɗi, sai an magana ya ku ce kaza. Yau ta kai fa a rumfunan masu shayi. Kwamishina ka fito ka gyara ruwan nan, ka fito ka faɗi matsalar da ta sa kuke sa mutane ko sallar idi bana ba su je ba. Gwamna iya can iya dawa ya ɗefi mutane an tafi maka ana dawafi ana wa Kano addu'a, amma an bar masallata a Kano babu ruwan da za su yi wankan sunna na zuwa sallar idi. Wani abun kunya ne a jihar
Auwalu Waro mai zane kenan ɗan jam'iyyar PDP. Nan gaba kaɗan za mu je ga masu martani game da ficewar Honorable Mustapha Hamza Buhari ba kwana daga jam'iyyar APC. Amma kafin sannan bare mu yi ratse zuwa siyasar kasuwa, inda bayan gwabza shari'a a shugabancin kasuwar Janguza a wannan rana sakamakon samun nasara an jiyo shugaban kasuwar ta Janguza Alhaji Adamu Yahaya na godiya ga masu ruwa da tsakin wannan kasuwa.
Mun zo ne mu gode wa al'ummar jihar Kano da karamar hukumar Tofa da kasuwar Janguza da ƙungiyar Amata da duk wanda ya taimaka mana wajen wannan harkar shari'a. Muna gode masa da fatan Allah ya saka masa da alheri. Ina gode wa uwar ƙungiya ta ƙasa da ta jiha, musamman babban sakatare Alhaji Rabi MA Kura, da shi ne ya ɗauki ɗawainiyar wannan abubuwa na wannan abu da ya faru a wannan kasuwa tamu ta Janguza. Ina gode wa SASA na ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa da ta jiha da na kasuwar Janguza bisa jajircewa da suka yi akan wannan shari'a da aka yi. Godiya ta musamman ga zababben shugaban karamar hukumar Tofa, muna gode masa shima da fatan Allah ya saka masa da alheri. Shauran 'yan kasuwa kowa ya zo mu haɗu mu ciyar da kasuwar Janguza gaba da karamar hukumar Tofa. Muna gode masa bisa ayyukan da bijiro da su a kasuwar Janguza da fatan Allah ya sa ya gama su lafiya, ya kawo mana waɗanda ma bai kawo ba.
A matsayin ku na shugabannin kasuwar, wani irin ci gaba watakila za a kawo wajen haɓaka kasuwanci musamman a wannan kasuwa ta Janguza?
To hakika muna shirye-shirye daman da uwar ƙungiya ta ƙasa da ta jiha don taimakawa 'yan kasuwa waɗanda ba su da jari da shauransu dai akan a taimaka musu su samu jari da kuma abubuwan duk da suke buƙata na more rayuwa a wannan kasuwa.
Alhaji Adamu Yahaya kenan shugaban kasuwar Janguza a ƙaramar hukumar Tofa. Daga kasuwar Kantin Kwari kuwa tsohon PRO ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya shigo da bayyana gamsuwa da tsarin shugabancin kasuwar.
Bisa gamsuwa da muka yi da irin ƙoƙarin da suke na ƙoƙarin saita kasuwar Kantin Kwari da dawo mata da mutuncinta da ƙoƙarin haɗa kan jama'a. Wannan abin ne yasa muke ta roƙo iyayen nan namu na kasuwa, ku shigo ku zo ku kalli shugabancin Kantin Kwari, ku kawo waɗanda suka kamata. To kaga abin da ake buƙata an tabbatar da shi, wayannan mutanen suna yin abin da ya kamata ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sharuna Malam.
Kana so ka ce kenan yanzu babu sauran korafi dangane da batun shugabanci ko jagorancin kasuwa?
Ai korafi ya riga ya kare tunda iyayen nan musamman shi jagora Alhaji Ibrahim Babaye suka yadda su tsaya su kalli kasuwar Kantin Kwari. Kowa ya yadda kwari kawai, babu magana wani zancen wani abu na kasuwa ko wani adawa ko wani yana nan, a'a, mu haɗa kanmu, kasuwa ce gurin neman arzikin kowa ne. A madadin shugabannin ƙungiyar kasuwar Kantin Kwari, in amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar kasuwar Kantin Kwari da cewa idan Allah ya nuna mana ranar Lahadi za a yi.
Gangamin shara duk inda da yake a kwata da loko da sako a share wannan rana ma haƙuri za mu da kasuwanci, dole mu tsaftace kasuwar mu saboda ambaliyar ruwa. Wannan dalilin ne yasa muke gode wa wayannan shugaban da suka yi da su fito da tsari na ci gaba da gyara iyayen nan namu, musamman jagorancin Alhaji Ibrahim Babaye. Hakika abin alfahari ne, abin a gode masa ne. Da haka mun yi alkawari mu yan Kantin Kwari za mu ba ku haɗin kai, za mu goya muku baya, za mu tsaya tsayin daka gurin kare mutunci da muhibba ta wayannan shugabanni. Yan kasuwar Kantin Kwari, Saminawa ɗana, ku ba da haɗin kai wajen wannan aikin shara. Za mu gayyaci kowa da kowa, hanyar REMASAB da duk wani sakta da ake buƙatar gyaran tsaftar kasuwa.
To da yake kalaman ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya kawo mu gabar aikin da kasuwar za ta gudanar a ranar Lahadi mai kamawa, ya sanya shi ma on ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, wato matashi Jamilu Shehu Bakin Ruwa, ke jaddada wancan kira ga 'yan kasuwar ta Kantin Kwari.
A madadin shugabancin riko na ƙungiyar kasuwar mu ta Kantin Kwari a ƙarƙashin jagorancin Sharu na Malam da sauran 'yan kwamitin riko, a ranar Lahadi in Allah ya kai mu 29 ga watan 6 shekara ta 2025, muna kira ga 'yan kasuwar Kantin Kwari gaba ɗaya da cewar za a rufe wannan kasuwa, za a fito domin a tsaftace kasuwa, a yashe kwalbatocin kasuwa. Muke kira ga 'yan kasuwa su fito su ba da haɗin kai a tsaya domin tsaftace wannan kasuwa, domin gyara dukiyoyinmu, saboda yanayin damuna da take tunkarowa, kada a zo a samu matsaloli na ambaliya. Saboda haka muke kira ga 'yan kasuwa lalle lalle su tsaya su fito. Ba wani abu aka nema a gun 'yan kasuwa na kuɗi da su bayar ba, a'a, ana buƙatar ka a matsayinka na ɗan kasuwa ka zo ka tsaya da kai da yaran kantinka, da kai da yaran kamfaninka, a fito gaba ɗaya a ba da haɗin kai domin a tsaftace wannan kasuwa tamu, yanda idan ruwan sama ya zo zai wuce lafiya, domin kare dukiyoyinmu na kasuwa. Duk wani abu da ake da buƙata a gwamnatance, ƙungiya ta nema kuma gwamnati ta bayar. Saboda haka ita ƙungiya ita ce ta shirya, ta nemi haɗin kan gwamnati, gwamnati kuma duk wani abu da ya kamata ta bayar ta bayar. Saboda haka su ma 'yan kasuwa muke da buƙatar su zo su ba da haɗin kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tsaftace wannan kasuwa tamu, domin a baya an samu matsaloli na ambaliyar ruwa a wannan kasuwa, ba a ji da daɗi ba, an yi asarar dukiyoyi. Saboda haka ita asara ko kaka take ba ta da daɗi.
Wannan ya nuna ranar kenan babu siye ba siyarwa.
Ranar za a rufe kasuwa gaba ɗaya. Dama al'adar kasuwa Kantin Kwari ranar Lahadi ma ba a fiye cin kasuwa ba, amma ba a rasa 'yan tsirarin mutane da suke fitowa domin mu'amaloli. To muna buƙatar wannan rana ɗaya a yi haƙuri domin mu zo mu gyara kasuwar mu. Ba mu da wata kasuwa da ta wuce kasuwar Kantin Kwari. Mu yashe kwatoci domin a tsaftace wannan kasuwa ta mu.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa kenan, ɗan kasuwa da ke harkokin siyasa a Kano. Kuma da haka za mu leƙa yankin arewacin wannan jiha, inda dattijo Sani Garka ɗan Batte ya shigo da yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibirin mai zaka ƙudiri, ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Hitu Madawaki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Kakkasara, ina gwanin wani ga gwanin Yusuf Tumfafi hanya mai haɗin zumuntar dole, ina gwanin wani ga gwanin Farfesa Ibini Abdullahi Shanono ya riƙe amana gwanin, ina gwanin wani ga gwanin Yahuza ‘yan kaba, ina gwanin wani ga gwanin Alasan Uba Idris, ina gwanin wani ga gwanin Abdullahi Ma'aji mu, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa. Ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman university. Dan Jibirin mai zaka kuɗi.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da tun ajiya aka jiyo yadda ta yi rashin guda cikin manyan hadimanta, wato Honorable Hamza Buhari Bakwana, inda ya bayyana ficewa tare da kome tsakar gidan jam'iyyar NNPP, wanda hakan ta sanya mabiya APC irin sunan Jashi Sale Karwai ke cewa ko a jikinsu, a don haka umma ta gaida asha.
Ai kara da kiyashi ne tafiya da Mustapha Buhari ba kwana, domin babu abin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai masa ba. Su ne lokacin suka kankame gwamnatin, suka hana ta rawar gabar hantsi, amma a haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ike daga kansa ike kallon masoya inda bai yada mutane ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yau gashi mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure ta cika wa'adin shekara 2 cif, inda aka gabatar da ayyukan alkhairi daban-daban. Ka duba baiwar Allah nan, lokacin buɗe katafaren masallacin nan ko a Madina wallahi sai haka ja'in ta yi iya bakin ƙoƙari wajen gina addinin Allah. Haka ta zo garin Zangon kuma baiwar Allah nan ta gina katafariyar makaranta. Allah ya saka miki da alkhairi. Mustapha Buhari.
Ba kwana da ka fita daga APC kake cewa kun gaya Ganduje ibiya kuɗin 'yan fansho bai biya ba, kun tafi NNPP. NNPP ai buhun shiriri ta ce, babu kowa a cikinta, musamman mu yankin mu na nan Kano ta Kudu. Yau ga Abdulrahman Kawu Sumaila, ga Kabiru Alasaririn, ga Sani Rogo, babu abin da zamu cewa Allah sai dai godiya. Ga Alasan Ado Doguwa, zaɓe dubu ci dubu lida. Mai girma minista, abin da kika yi a tsawon shekara biyun nan, Allah isaka miki da alkhairi, kuma mun tabbata wannan shekarar da zaki shiga ta uku sai an rubanya abin da aka yi, domin duk wani ɗan gidan minista wallahi sai ya murmusa, sai ya yi dariya, wanda ma ba dan tsakar gidanta ba wallahi baiwar Allah na Abuja take ta taimake shi, domin tsanan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce. Kuma shugaban jam'iyya, ka yi wa Allah godiya. Duk wannan da mutane suke maganganu akai, an je Gombe an yi waye, wallahi hasada ga mai rabo taki ce, domin kai mayaki ne, ka je ka yi yaki, ka ciyo mana kujerun gwamna, ka karɓo mana sanatoci a ƙarƙashin shugabancin ka. Yau gashi Kabiru Alasaririn ya dawo jam'iyyar APC, Kawu Sumaila ya dawo jam'iyyar APC, ga mutane daban-daban. Yau kwanan nan ka duba a ƙaramar hukumar nan, shugaban jam'iyya na NNPP aka karɓa ya dawo jam'iyyar APC, inda na ga mai girma Barau Jibrin Mali ina sabar hula. Na ji kuma wannan gwamnatin ta hana gudanar da ayyukan alkhairi a kasuwar Farm Center wanda Sanata Barau Jibrin Mali ya aiwatar. To 'yan kasuwa sai ku shaida, ku riƙe, ku yi alƙalanci 2027 ga mu ga.
Da kalaman na Najashi Amsala Karwai za mu je ga wani martani da sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, wato Honorable Ali Gyara Hausawa, ke yi dangane da makomar matasan jihar Kano a tsohuwar gwamnati da kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na ji Sala Kala Kawo jiya yana cewa gwamnatin jihar Kano wai ita ta wasarere wai rayuwar matasa wai ta taɓarɓare a garin nan. To ai ka bar kare tiranta ba ne. Babu wanda bai san cewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tako ba ita ta yi wasarere da rayuwar matasa, domin daga shigowarsa makarantu kusan 70 da wani abu wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya buɗe, wanda da Ganduje aka buɗe, wanda ake koya matasa sana'o'i, da waccan mata irin nan wadda ake kai irin waɗannan yaran da kuke faɗi ake musu wa'azi a tarbiyyantar da su su fito su daina duk abin da suke. Har da ita Ganduje irfe, babu wanda bai san cewa Ganduje daga shigowarsa yara suka yi jarabawa qualifying suka faɗi, wanda a lokacin Kwankwaso in yara sun faɗi ana biya musu, har ta kai yaran na ma 'yan kalilan ne suke faɗa, amma daga zuwan saboda ya lalata harkar ilimi yaran nan suka faɗi, wai ya biya musu ma kuɗin sai ya ce wa kowa ya je ubansa ya biya masa, bayan kuma a matsayin shine uba a jihar Kano. Na uku kuma da ta Allah magana, kuna magana cewa kun yanka masallacin Idi wo kun ba matasa wai ana sai da kuma wa'annan yaran da suke yin ta rigingimin nan a tsakanin unguwanni, Allah da yaran nan za su gane cewa ziga su kuke. Allah da yaran nan za su gane su daina wannan faɗan daba da suke a gari, ya gane su suka lalata harkar matasa, ba gwamnati Abba Kabiru su ba. Abba Kabiru su a yanzu haka makarantun da kuka rufe 70 da wani abu ya ba da oda duk a buɗe su, yaran nan a koma a fara koya masana'o'i. Kwanan nan ma 'yan sanda za su fito, kuma duk daga irin waɗannan yaran da sun yi karatu kun kasa ba su aikin yi, su aka ɗiba za su fito duk su fara ba wa Kano tsaro. Abba Kabiru su shi kawo zaman lafiya a jihar Kano, domin daga shigowarsa kun ga zaman lafiyar nan ya samu, shi sa kuke haɗa wannan kutun gwilin. Ai kaga shi sa jama'ar Gombe suka ji haushin da ta Abdullahi Ganduje da ije ya taro suka ɗaga masa jar kujera kankace mai ya ɓace daga wajen. Shi sa nake kira ga matasan jihar Kano, idan kun ga da ta Abdullahi Ganduje ku ɗaga jar kujera ku nuna masa, domin tana firgita shi.
Honorable Ali Gyara Hausawa kenan, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida. Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga ma'abocin wannan shiri, wato Lawan Jet Kauga ma, bisa aurar da kanin sada zai yi a wannan Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana a babban masallacin Juma'a na Kauga ma da ke jihar Jigawa. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.